Matasan 'yan dambe zai iya tahiya daidai. Sannan kuma idan ka ɗauke shi ka maida shi kuma cikin manyan 'yan dambe, zai hau.
In an sa shi cikin su Ali Kanin Bello, nan yake.
Sosai.
In an sa shi cikin su Bahagon Mai Takwasara, tsaya, a'a, kahin mu kawo ga su Ramadan.
Ramadan, su To, su Bahagon Mai Takwasara.
Su Bahagon Mai Takwasara, su Dan Aliyu, su ga su nan, kace nan shike.
Bahagon 'yan sanda. Nan shike.
Idan aka kawo shi cikin su Ramadan, su Garkuwa, Bahagon 'Yan Sanda, Alasan kenan, su sauran 'yan dambe kuma, kace nan shike.
A nan shike sosai. Abin da ya sa ce haka, idan kai la'akari da shekarun shi, za ka ga shekarun shi bai kai shekarun su Ali Kanin Bello ba. Amma ba jarun ta kashi ta kai.
Ta kai ta su Ali Kanin Bello da su.
Wato don haka shi yasa za a sa shi cikin manya. Wannan kuma idan da yasa zan sa shi cikin matasa, zai iya hawa nan. Duban shekarun shi, wasu ma cikin su zaka iya samun waɗanda masu girme shi. Amma kuma still shekarun shi daidai da nasu. Shi yasa shi ne dalilin na cewa in ka haɗa shi, aza shi biyu ɗin, zai hau.
In ka sa shi cikin su Bahagon Mai Takwasara ma kuma a nan yake.
Su Zai hau sosai.
Mu diba gudunmawa, shin Autan Mamman ya ba da gudunmawa a wannan kaka a harkar dambe?
Sosai. Autan Mamman ya kai namiji. Autan Mamman ya kai jarumi. Autan Mamman ya kai madambaci. Ba sai na tsaurara magana ba. Akwai abin da ya faru da shi kwanan baya wanda ya ɗauki shekara zuwa nawa ma bai dambe.
biyu da 'Yan kai ko uku.
Yana jinya hannun shi, wanda dukkan mahiyan mutane sun riga sun buge inda ana magana ta harkar dambe, Autan Mamman an kare da shi.
Ya riga an kare da shi.
Sai Autan Mamman ya sake dawowa lokacin da ya ji sauƙi, yana son ya ci gaba da damben shi.
Wannan gaskiya.
Ni Shamsu,
Kamar ka kasa take.
Matsayina na ɗan Jamus, ni a lokacin ban son waɗanda Autan Mamman ya bige can baya. Ni wurina ba ƙaramin baƙin ciki ne ba a ce sun dawo suna buge Autan Mamman, saboda abin da na duba cewa komi sai da cikakken lahiya ake yi. To musamman ma harkar dambe wanda ita ɗungurungun ma lahiya ita ce gaba.
Wannan haka Gaskiya ne.
To amma Allah cikin ikon sai gashi Autan Mamman. Gaskiya ban ɓoye mama, mafi yawan 'yan dambe idan suka ji irin wannan injurin, daga nan kake ganin kuma ko sun dawo suna yi tauraro su tashi, don ko babu komi zan baka misali da Ramadan. To wannan ya isa. To Autan Mamman ya kai inda duk ake kira, saboda ya dawo duk waɗanda ba a tunanin cewa jarumtakar da ba a tunanin ya yi.
To, Bari in dawo kan maganar da kai na kwatanta abin da ke faruwa da shi da Ramadan. Mutane suna ganin ba kalar injurin su guda ba. Kuma shi a Autan Mamman ya tsaya ya gama murmurewa gaba ɗaya, ya tabbatar da ya warke sannan ya dawo. Amma suna cewa har yanzu Ramadan ya ƙi hankuri shi wannan raunin nashi ya warke ya dawo ya ci gaba da wasa, shi yasa koyaushe ya dawo hili raunin ke tashi. Kai kana ganin ya warke damben ne ya sake shi?
To wato ka san
Bari stop. Stop.
Wato abin da nake so in nuna ma a nan shine, idan muka ga mutum ya dawo yau ya ce na ji sauƙi, dambe zan yi, na dawo dambe na, me za mu faɗa? Tabbas ya ji sauƙi ya dawo damben shi. To amma abin da nake so ka fahimta bambancin su shine, shi Ramadan dawowar da ya yi, ya yi dambe har ya bige Dogon BIO, kuma ya zo nan Sokoto damben mota mai girma gwamna wanda ke gudana, ya yi dambe, duk da nan yake bayanin raunin shi ya tashi. To abin da ke bambancin shine shi kan shi Autan Mamman a lokacin da ya dawo, ai kaga ya dan fara deform haka, kamar lallaɓawa ɗaya ne to amma daga baya kwatsam kuma sai gashi kuma Autan Mamman ya zaburo.
Ya taso.
To ba zan ɓoye ma ba ma, duk abin da Autan Mamman ke yi before, gaskiya yanzu yana yin shi. Akwai Sulun Kudawa ake ce mai, shi kan shi ya ɗan je wani al'amari dai da ya faru da shi haka, ya jima Bai dawo ba, amma kuma da ya dawo kaga ya sake shi.
Ya bar kusan shekara guda. Dambe
Bahagon Ɗan Kanawa ba rashin lahiya ta kai shi injury ba. A'a, magana ce ta cewa ya ritaya.
Ritaya ya
Da ya dawo sai yake mutane bayanin cewa a wancan lokacin ba wai ritaya ce ta karan kanshi ba, a mahaifiyar shi ce.
Ta sashe kyauta ta karramawa wadda ya samu daga gwamnatin jihar Kano da kuma tarihin da ya aje. Ko lokacin da aka bashi wannan kyauta da karramawa, ya yi dambe 47, ya yi kisa 44, an buge shi a dambe uku kafin zuwan damben Bahagon Ali Ka'oje. Bari mu duba waɗanda shi Autan na Mamman ya kasa mu gani, shin sun kai matsayin waɗanda zai kasa a ce ya yi ƙoƙari ko kuma waɗansu scrap ne.
Bari mu fara da kisan shi na farko, Siraji Shagon Sojan Kyallu a daidai. Wannan damben ya yi ƙoƙari, ko za a ce dai hanya ce wadda ya saba bi wannan rubabben ɗan dambe ne?
Hanya ce wadda ya saba bi, amma dai ban cewa rubabben dan dambe ne. Iyaka hanya ce wadda ya saba bi, sannan kuma kakkamance kamar yadda ma bayani ni ce a ai shi jarumi ne Autan Mamman. Hanyar da ya saba bi ba ta ɓace mai. To shine magana.
Akwai Dunan Ɗan Gero a birnin Kebbi, zuwan su da sun kai ya dambe da Dunan Ɗan Gero kuma ya kashe Dunan Ɗan Gero. Suna cewa Dunan Ɗan Gero ba wani ɗan dambe a zo a gani ba ne. Shi kuma ya kake duba wannan?
To abin da nika so mutane su gane shine na. Duk wani mutum ya zo ya kama wani ɗan dambe sun ka taka har sun kai dambe, shi garga shi wanda ya kama Autan Mamman ni ya shi ya bige Autan Mamman. Shi ma Autan Mamman ni ya shi ya bige shi.
Wannan haka yake.
Don haka ba za a ce
Kuma da ya buge Autan Mamman ba za a ce ai wani scrap ɗin ɗan dambe ne ya buga ba, ai Autan Mamman ɗin ne ya kasa.
To ka gani, to don haka in Autan Mamman ya buge shi ma za a ce ya buge ɗan dambe, saboda wani lokaci wasu ba su wa ɗan dambe adalci. Aljani kamar damben da ya faru nan Sokoto, aljani ya yi da Alasan, wani wai bai ma san ka'idar damben gasa ba, kawai yanzu yana gaya mana wai in ban da rashin adalci ya za a yi da Alasan da aljani. Amma da aljani ya buge Alasan ranar me za a ce?
Radda ya buge Autan Kudawa da kuma duk wannan magana ba ta zo ba.
Yawwa, Autan Kudawa
So, amma abin da nika son mutane su gane shan su a aljani ya haya yanzu a kwatanta shi da Alasan ma ya girma Alasan ga harkar dambe.
A harkar dambe da shekaru.
Ko da Yawa, ko da Alasan ya shigo harkar dambe, aljani Zarra ce da girma da dai kuma ɗaukaka ta Allah subhanahu wa ta'ala ita ce a bambancin su.
Aljani ya haya yana dambe. Da jaruntaka na, ita ce.
To bari mu je jihar Kano, inda bayan ya dawo inda ya fara yin kisa na uku shine Shagon a Gantsare. A damben kuɗi wanda an ka samu su ya soke Shagon a Gantsare. A'a, Gali ne Shagon Dogon Auta ko?
Na'am, da Shagon Dogon Auta.
Ya kashe Gali Shagon Dogon Auta. Duk ana ta cewa duk waɗannan dai ana ta turo mai su ne duka scrap ne.
Wallahi ban yadda ba.
Eh?
Ban yadda ni da a ce min scrap ne, ban yadda.
Gali ya wuce a ce mai scrap.
Eh, saboda idan ya zo ya buge Autan Mamman, ai cewa za a yi yayi wata.
Gaskiya ne.
To don haka Autan Mamman shi kuma sannan shi ke jin yana iyawa ya zo mutum ya zo ya kama ka.
Gaskiya ne.
Sannan in ya bige ka, wallahi da ni ya buge kai ki taka dambe da kai.
Ta. Kisa na gaba shine Shagon Akan Tsare mai dambe na ɓangaren Gurma, da shi ma ya shigo cikin wannan layi.
To Shagon a Gantsare, in ma ya saurin gaya ma cewa Shagon a Gantsare shi ya wuce ce mai scrap.
Ya ba ina ba kai ko.
Shagon a Gantsare ya san dambe.
Dan dambe ne.
Ya san damben, ya iya damben gasa, ya iya damben kasuwa, ga dubarar dambe. Ka duba damben shi da a Gantsare da Sha'aban wannan damben mota.
Wannan
Ya aka yi?
Gaskiya ne.
Rawan shidda sun kai babu kisa.
Rawan shidda.
Sai da an ka zo ɓangaren point sannan Sha'aban ya hidda shi.
Sai sannan Sha'aban ya
Sannan sun ci din a damben gasa, dambe Warriors ya taɓa dambe da shi da still Sha'aban, wanda sai da kowa bige wani so huɗu ga damben kayan damben ya ƙare, jina jina aka ƙare da shi Sha'aban da Shagon a Gantsare. To Shagon a Gantsare shi ba wata magana, Autan Mamman ya yi jaruntaka buge shi.
Wannan gaskiya. Bancin Shagon Akan Tsare, shi kuma ya zo sai Shagon Kosila ya kashe shi a wanda road. Amma kafin mu yi magana waɗanda sun ka buge shi, bari mu ci gaba da waɗanda su ya riga ya buge magani ko muna duk da waɗansu gaskiya ba za mu iya tunawa ba saboda abubuwan da yawa.
Mutuwa ta kai kasuwa na.
Bangaren kudu akwai irin Dogo Baran Dage, yawa Dogo Baran Dage kisa biyu a cikin garin Kano, kuma ana ganin ko da Dogo Baran Dage ya zo daga Ogere yana ci da wuta ya dawo Kano.
Yawa, alhamdulillah.
da zuwa Kuma kamar ya abin da ya kawo shi Autan Mamman din ne. Ya yi ƙoƙari kashin Dogo Baran Dage.
Sosai, ai kamar yadda ni ce ma, shi yanzu kaga can ko da ya baro, shi Dogo Bana Dage ko da ya baro ana ji da shi ne, sannan da jaruntaka zo, sannan kuma kamar yadda ka ce wuta na cin shi ya taho. To kisan da Autan Mamman ya mai shi zai nuna ma cewa waɗancan wada Autan Mamman ya buge Ba sa'a ce a Autan Mamman dambe yake, kisa ne yake, ba wai magana ta cewa ana haɗa shi da babban 'yan dambe a'a, tun da har yana buge babban ɗan dambe da haka za ka yi musu layi.
Ba sa'a ba ce. Wannan gaskiya.
Wannan magana ta ƙare duk ga duk wanda ke son adalci.
To, akwai damben shi da Bahagon Ɗan Kanawa, dambe kusan in ce biyar kisa biyar kenan yawa. ko huɗu, biyar ne ma dai yana da yaƙini insha Allah.
Sosai, Bahagon. Sosai.
To ya kake gani? Bahagon Ɗan Kanawa ya wuce ƙaramin ɗan dambe.
Ya wuce ƙaramin ɗan dambe. Ai in mutum ya sa abin da ke bai ma yiwa ya ce ƙaramin ɗan dambe ne. Kuma yana challenging da kowa. Ba ƙaramin ɗan dambe ne ba.
Gaskiya ne.
Bahagon Ɗan Kanawa, saboda ko duk wanda ya san dambe a wasu 'yan shekaru na baya da sun ka wuce, an ana magana Bahagon Ɗan Kanawa an san cewa jarumi ne.
Gaskiya ne.
Saboda still har yau akwai waɗanda ga sunan cikin marambata kudu din buƙatar su ma in an tara su a samu su A tara su da waƙa Ibrahim Dan Kana.
Wannan gaskiya
To don haka na jinjina mai shi kan shi, kuma jaruntakar dai ta ƙara hituwa cewa jarumi ne, a ba wai ana raba haɗa shi da rubabbe 'yan dambe ne ba.
To, ɗan dambe na gaba wanda ya kasa shine Dani Shagon Mai Takwasara. Dani ce ba Shagon Bahagon Mai Takwasara. Wannan wanda mutane duniya ta shaide shi da mugu mugun cin bugu da kuma ɗaukar wahala a harkar dambe. Shi wannan dambe kayan a taka shi kasa ran Autan Mamman ya buge Dani, irin cin bugun nan da yake, musamman irin haɗuwar da ya ta yi da Alasan yana kaura ta bai kai shi ƙasa ba.
Zan sa Ina sa rai Autan Mamman ya buge shi. Duk da cewa ka san Dani dubu aka mai adalci ba, ya buge yadda ka fara yana da cin bugu, sannan kuma ya buge shi Autan Mamman ne a nan cikin garin Sokoto ya buge Autan Mamman.
Kahin mu zo nan, kahin mu zo
Yawwa, ina son ina maka misali ne. To tunda har an ka ce mutum mai cin bugu ne wanda zaka iya kwatanta shi su ɗaya Laskido, Shagon Kosilaye, wani na cin bugu amma Autan Mamman ya buge shi, to kaga tabbaci tabbaci Autan Mamman shine Autan Mamman ne. Jarumi ne.
Haka ne.
Ya yi ƙarhin ka ce ma ya abai iya bugewa ne sai sa'a ɗaya ta, ko kuma abai buge ɗan dambe sai lalatacce.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
To, mu je ɗan dambe na gaba, shine Dogon Sarƙa Gurmada.
Wannan shine.
Dogon Sarƙa kusan in ce yana ɗaya daga cikin matasa waɗanda tauraro ta haska shekara 2 da suka wuce a harkar damben.
Tabbas.
Ya kaga damben Dogon Sarƙa da shi da Autan Mamman, kashin Dogon Sarƙa, abin ya zo da ya haka kasa rai.
To gaskiya Eh, saboda wannan kisan har yanzu ina ɗauka kisan ina kallon shi. Wannan kisan abinda zaka yawwa Abinda zaka duba, akwai inda ya biyo Autan Mamman yana ta zuba mai bugu dam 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 har bayan fili, amma an ka sake dawowa ciki, har na ji shi mai gidan dambe Ɗan Liti yana cewa wallahi dan Fulani ya harbe ya haukace, dan Fulani ya haukace, ya taso kamar zai canya Autan Mamman.
Martaba ce da hikimar dambe ya nuna mai. Ɗan Liti,
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne.
Kaga wata sallama da Autan Mamman ya mai, wallahi ta wuce ƙaramin ɗan dambe wannan.
Wallahi mai Haƙarƙari ya neme shi sama.
Yana neman shi, yana mai haƙarƙari ya neme shi sama.
Sai ya tsaya rabi, maimakon ya dawo yana yin haƙarƙarin sai ya sake komawa, ko da sai
Kawai zai sake komawa da ya jicce kana gani an riko shi haka, kawahun shi ba su ya ɗauka ta.
Ba su ɗauka ta gaskiya.
Kai.
Gaskiya ne.
Hannu bala'i ne.
Ta.
Autan Mamman bala'i ne.
Dambe na gaba wanda kuma shi Autan Mamman ɗin ya samu nasara shine Autan Ebbiyat mai dambe.
A to shi nan sai na su kuwa har da damiya, saboda ba zan mance ba, za a yi dambe muna nan gidan damben Sokoto. Farko aka fara magana Alasan ai zai dambe da Bahagon Alkansila, aka cewa ne ce babban ya ce a kai wallahi ya bige shi a kai.
In ji Garkuwar Cindo haka.
Eh, sai aka ce shi kuma wani Autan Ebiyar zai da Autan Mamman.
Autan Ebbiyat zai yi dambe
Kawai sai na ji Garkuwar Cindo ya ce a kai bige shi zai, ai sai ya bige shi wallahi.
Eh, to
ai abin ya tsare gidan shi kawai, ai sai ya bige shi.
Lalle ya ce ya tsare gida kuma shi sa ƙari.
Shi sa ƙari, sai ya bige shi.
To kuma To idan ka duba damben ai Shamsu, shi Autan Ebbe ya yi amfani da shawarar Garkuwar Cindo da farko farkon nan mai saboda ya tsare gida kuma ya sa karin kuma ya yi lissahi.
ba wata magana wa insha Allah ba. Sosai.
Kahin haɗan liti ke cewa a zo a kalli yadda ake lissahi, a zo a kalli yadda ake lissahi, kuma ni lissahin nake gani.
Kuma idan za ka ga damben za ka ga cewa kamar shi Autan Ebbe
Amma duk lissahin da ake lissahin da ake na san sai in ba a taso guda ya taba guda ba, duk lissahin Shi Autan Ebbe ba haƙuri gare shi Zai zo,
Na rantse da Allah. ba haƙuri ke gare shi ba, sannan shi in ya taso kamar zai canye kai ke.
Eh, ƙwarai da gaske, kuma a cikin irin wannan yanayi ne kuma Autan Mamman ya
To, sosai. Kuma shi kanshi abin da ya sa ya zo shi Autan Ebbe da over confidence, har shi Dogon Sarƙa ɗin nan, wallahi mafi yawansu ganin cewa ne ai Garkuwar Cindo, lokacin da Autan Mamman ya dawo Garkuwar Cindo ya bige shi, lokacin da ya dawo Garkuwar Cindo ya bige shi, shi yasa suke ta dibin cewa a ai sun tona duk kowane su ya zo ne ya ɗibi banza.
Haka ne.
To amma Autan Ebbe ya yau shi ba sai an yi bayani ba, duk wanda ya san Autan Ebbe a dambe, wannan iskan da ke kaɗa san Autan Ebbe jarumi ne. Gashi matashi, ga bala'in ƙarfi, gashi bai jira.
Wannan gaskiya ne.
Ka dai ga yadda damben ko shi wannan yayi.
Gaskiya ne.
Amma ya ka ga an yi.
Gaskiya ne.
Wallahi take shi Autan Mamman.
Ya kashe shi. To cikin yan dambe na gaba kuma wanda suka ƙara haɗawa ko mashi akwai Shagon Ɓare-ɓare, wanda tun ana matasa ake shi wannan damben da
Ake dambe. Sannan akwai Bahagon Ɗalla da Geza.
Akwai, a'a, kahin mu ai ba mu kai Bahagon Ɗalla da Geza ba. Eh, bancin akwai gaba bakwai, lamba 7, wannan Bahagon
Na'am, na sani sosai, sosai.
Shi ma Autan Mamman ya wuce da shi Kano.
Sosai, Tabbas.
Akwai Sangwam na Kaoje ƙaton nan.
Dogo Bahago.
Akwai Bahagon Ɗalla da Geza.
Akwai Adamu Bahagon Dage.
Tunda shiga Bahagon Dan Ladi Geza, duk wani mai kallon dambe Sokoto.
Akwai dai Shagon Muhammad, ba dogon biya bai dambe da Autan Mamman ba. Akwai dai Shagon Muhammad wanda ake ce ma sai kuma Bahagon Alika Oje, sai Shagon Audun Tunga.
Da ya muce shi.
To.
Don Shagon Auren Tunga ai ba kamar ƙarshe ƙarshen nan ne.
Bari mu duba cikin waɗanda suka buge shi Autan Mamman. To, kusan in ce in mun ka ƙirga haɗa kiɗa sakashin da muka faɗi, to daga fa kisan da yawa Bahagon Alika Oje ne.